'Yan iska fasikai da suke ta mutuwa, ba za mu taɓa yi muku addu'ar rahama a wurin Ubangiji ba. Allah ya muku abin da ya ga dama, tunda ku 'yan iska ne fasikai, kun rena Allah, kun rena manzon Allah. Yanzu wannan wanda ya mutu ɗin fa yana kan gadon asibiti yana jinya, amma bidiyon da yake wa yana yabon masana'antar fim da shugabanninta da kaza akan lalatacciyar kuɗi na duniya. Wala ka yi asara. Ka zo ka ɓata rayuwanka akan neman duniya, ka zo ka kana ta yabonta, madadin ka tuba, ka yi amfani da wannan daman ka tuba, amma ka barka akan halaka, aka barka akan bata, kana ta yabon fim, ka mutu a matsayin ɗan fim. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da wannan mummunan ƙarshen.
Abin da ka faɗa na ƙarshe za mu ce amu, domin addu'a kai, kuma kowanne bawa yana fatan Ubangiji Allah ya sa ƙarshen sa yafi farkon sa kyau, domin duk wanda ka gani a wuta ba san ran shi ba ne, wanda ka gani a aljanna ko ba dagiyarsa bace, rahamar Allah ce. Amma zan yi magana guda biyar masu gaɓoɓi a tare a wajenka, kuma ina buƙatar ƙarin haske a kai, domin a matsayina na wanda ɗan fim ina buƙatar mu rinƙa sanin wani abu. Dole mu rinƙa magana idan an zo da wani abu da muke da buƙatar ƙarin haske. A gaba ta farko shine, yanzu kai ɗin nan da kake wannan kuriri cewar, kake wannan haƙiƙan cewar, wa iyazu billah, kai tsaye za a ce ka yadda da hadisin da ya ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Kuma in aka tambaye ka me dalili ko ya aka yi, wannan abu ne yasa iyayen suke wuta, sai ka ce haka Allah ya ga dama, haka ya ra'ayi. A fahimtar ka kenan. Da ni fahimta ta gaskiya, babu wani dalili zai sa an amince iyayen annabi suna wuta. Wannan shine gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, a waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su, akwai ƴan uwansa, akwai baffanninsa, akwai wasu da yawa waɗanda suke tare da shi, waɗanda waɗannan mutanen rayuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata sa sun shiga aljanna ba, saboda Allah bai ba su ikon bin shi yadda za su shiga aljannar ba. Wannan kenan. Su kuma waɗannan aka tambaye ka sai ka ce eh, haka Allah ya tsara, Allah ya halicce su don su zama misali, su zama dalili, mutane su fahimci ba ma kowa ne zai iya bin Allah yadda ya kamata ba. Gaba ta uku shine kayi magana akan wai yana yi akan kuɗi. Ba ka fara zan yi ba. Billahi qudrati, kai kanka content creator ne. Wannan bidiyon da kake yi kana yin su ne yadda za su ja hankali, ka samu views, ka samu kuɗi, domin na fi ka sanin harkar. A nan kuma na fi ka sanin me yake zuwa yake dawowa, domin duk wani wanda zaka ga yana hakikan cewa a media yana yin posting, yana yin abubuwa, da za mu tura maka bayanan wasu, ku yi haƙuri, ba da tozarci zan yi ba, kuma ba zan kama sunan kowa ba. Da za mu tura maka bayanan wasu, mu tura maka yanda ni a matsayina na ni ayatul lahin, sai ka riƙe baki ko ka ji ƙorafe-ƙorafen da wasu suke yi akan cewar ga abin da suke gani. Da haka yana da kyau mu rinka kyautata harshen mu wajen mu'amala da 'yan uwanmu. Gaba ta uku da na ɗauka kenan. Gaba ta huɗu, a matsayinka na mai wa'azi wanda Allah subhanahu ta'ala ya baka iyaye nagari suka saka a makaranta har kai ilimin da kake ganin ya kamata ka zo kai wa addinin musulunci hidima, ina so ka nuna mun wani waje guda ɗaya rak inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane da irin wannan usulubin naka. Manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk duniya shi muke koyi, in dai ka nuna mun ko ka bani bayanin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da irin wannan usulubin naka akan al'umma, ko da kafira ce al'ummar, to ni kuma in Allah yadda daga yau ma zan bar fim din. Sai abu na biyar, dole ne a zamanin da ake ciki ku tsaya ku fahimci al'umma kafin ku kai ga zagin su ko kafirta su ko cin mutuncin su. Dalili shine mu ɗin da ka gan mu daga gidan ilimin muka fito. Allah ne ya yi maraici ya zo ya same mu, ya zama na ilimin karatun bai samu ba. Amma inda muka fito babu abin da ake buri illa a ga an yi karatu, kuma illa in an yi karatun a yi wa addini hidima da wannan karatun. Amma Allah bai tsara haka ba, saboda Allah shine Allah, sai ya sa kaddarar mu sai ta kawo mu nan gurin, kuma bawa bai wuce wannan kaddarar tasa. Idan kuka ga mutum a cikin fim, ko mace ko namiji, ba kwa tuhuma, ba kwa bibiya ku ji me ma ya kawo shi cikin fim din. Kawai abin da irinka suka iya kawai shine su rinka tozarta mutum suna zagi. Wanda yanzu a unguwarku idan akwai zaurawa ko wasu marayu da suka taso waɗanda ba su da ƙarfi, ba za ka iya taimakon su ba. In kuma za ka taimake su, to sai ka tarar da wasu abubuwan da za su iya biyo baya waɗanda sai dai kawai mu ce Allah ya tsare. Yanzu 'yan uwa ma ba iya taimakon 'yan uwa suke ba, ballantana wani mutum a gefe.
Da haka duk mutumin da baka iya sanin ina cinsa yake, ina shansa yake, ina rayuwar shi take, me ya fito da shi, me ya zo yi, me rayuwar shi, to mafi a'ala a gare ka shine kai masa addu'a. Domin za kai kanka zaka faɗa saban Allah kai tsaye ba tare da ka sani ba, domin wannan mutumin baka san me fito da shi ba, kuma baka san wace kaddara ta fito da shi ba, kuma baka san wannan mutumin waye a gurin Allah ba, ko baka san wannan mutumin ya ƙarshen sa zai zama ba. Da kake magana cewa abin da Allah ya ga dama, abin da Allah ya ga dama ya yi mana yan fim, haka ne. Dama ai Allah bai zalunci. Idan ka ga mutum a wuta, adalcin Allah ne. In ka gan shi a aljanna, adalcin Allah ne. Domin Allah shi ya halicci ba Yahudan da yake inda ba a taɓa kiran kalmar Allah a wajen ba, bai santa ba, kuma Allah ya halicce shi, kuma ya halicce shi a wannan matakin. Kuma Allah ya ƙona shi, shi ya ra'ayi. In ya sa shi aljanna, shi ya ra'ayi. Yanzu Burna Boy da ya musulunta misali ne a gare ku. Ba wani ne ya je ya nuna mai ya ce ga abin da ya kamata kai ba, ba kaza ba, kuma saurare ba ne ba. Allah ne ya tseratar da shi sai ya musu a kalmar shahada. Kuma idan Allah ya ga dama zai iya musuluntar da duka duniya. Idan Allah ya ga dama zai iya sa duk duniya ta zama abin da ya ga dama. Duk da mu muna da Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka muna da manual a hannunmu. Amma ya kamata ku rinka bincike kafin ku faɗi magana. Amma maganar kuɗi, kai ma fa akan kuɗin nan kake magana. Idan ko ba haka bane ba, sai mu fito ni da kai mu yi la'ani, ni da kai mu yi tsinuwa akan cewar wannan abubuwan da kake a Facebook, Facebook ɗin bai biyan ka, baka samun kuɗi, kuma wannan kuɗin baka cire shi kai amfanin kanka da shi. Da haka in har kana samun kuɗi daga wannan abin ka ci, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka fahimci su ma waɗancan daga hanyar da suke nema suke samu, sai ka zama mai yi musu addu'a, domin addu'ar ka tafi tsinuwar ka amfani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Babu kuma inda ya ce faɗar mummunan abu akan bawa shine mafi zama alkhairin. Don haka wajibi sai dai ko ka bi sunnar manzon Allah ko ka bijire masa, ta a faɗi alherin ko a yi shiru. Kuma fa kalmar a faɗi alheri alkhairi ko a yi shiru ba tana nufin kawai in ka ga ɓarna ɗin kai shiru ka ce kaza ba. Akwai nasiha, kuma addinin na nasiha ne, an gina shi akan nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kyawawan ɗabi'u da ya sa mutane suka karɓi musulunci da yanayin ɗabi'unsa masu kyau. Amma kai a gurinka ba mu ga wannan kamanta kyawawan ɗabi'un ba. Dan akwai abubuwa da yawa da muka gani waɗanda mun san kai content creator ne. Dan haka ka yi haƙuri ka gyara. Mu ba wai muna jin haushinka ba ne ko wani abu. Kuma in ta kama ma ɗin a ce mun ji haushin naka, za mu iya faɗa in hakan ne mun ji haushin naka. Amma dai wannan shawara ce, kai ma in kana da ita za ka iya ka bamu. Amma dai tsarin da kake kai, magana ta dan Allah, zamiyar yabo za ta kai ka ka faɗa ga halaka ba tare da ka sani ba. Don haka Allah ya datar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah kuma shirye mu shirye addinin musulunci. Allah idan ka ƙona mu mun gode, idan ka sa mu a aljanna mun gode, domin ba mu san da kanmu ba, kai ka yi mu kuma ka kawo mu duniyar, kuma muka rayu, kuma ka ba mu position, ka ba mu matsaya. Da haka duk abin da Allah kai mana mun gode.